Ƙasar Nijar tana cike da farin ciki da kwanciyar hankali har kuwa da yi wa sabon shugaban ƙasar mulkin sojan na ƙasar Nijar ɗin, wato dai Abdurrahman Tchiani, a waƙar hawa mulkin nasa na kujerar tasa ta shugabancin ƙasar Nijar ɗin, tare da waɗansu manya-manyan jawabai a dangane da hakan. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika so da murna ya kai ya kawo ga yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin Birgediya Abdulrahman Tchiani sabuwar waƙa wacce take nuni da cewa hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci 'yan ƙasar Nijar ɗin suna matuƙar yin farin ciki haɗe da murna a dangane da haihuwar kansa kan kujerar mulkin na shugabancin ƙasar Nijar tun bayan kabar da mulkin farar hula, wato dai gwamnatin Muhammad Bazoum, wanda aka hamɓarar da ita a cikin ƙasar ta Nijar. Tun daga nan ne 'yan ƙasa mazauna Nijar suka fara farin ciki dai da murna a dangane da ƙwaci wannan nasara da shi kansa Birgediya Abdulrahman Tchiani ya yi na haihuwa kan kujerar shugabancin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma daga wannan lokaci ne muka hango an yi shiru a ƙasar Nijar ɗin, ba kuma a samu wani farin ciki ko kwanciyar hankali da zai ba mawaƙa damar yin waƙa ba a gwamnatin ta soji, sai a wannan lokaci bayan da aka gudanar da wani babban taro wanda yake tabbatar da ƙungiyar nan a ta EAS, wato dai gamayyar ƙasar Nijar ɗin da Burkina da kuma Mali, wanda a nan take ne kuma aka yi launching ɗin wannan sabuwar waƙa da aka yi Brigadier Abdulrahman Tchiani, wacce waƙar kalaman ciki suke amfani wajen ganin cewa an koɗa Abdulrahman Tchiani ɗin kuma an zuzuta shi kuma an nunawa da cewa shi yanzu sabon shugaba ne wanda ya fi ƙarfin dukkanin waɗansu shugabanni da suka taɓa yin mulki a ƙasar Nijar ɗin, kuma ake fata wajen Allah Subhanahu wata'ala zai kafa tarihi irin wajen adalci da kuma yaƙi da zalunci a cikin ƙasar ta Nijar. Akan haka dai wannan waƙa take magana haɗe da kuzanta shi haɗe da daɗa jajirta shi a cikin waƙar, da an san cewa ba lallai bane sojan ya ɗau kuɗi ya bayar, to amma ɗan ƙasar da yi waƙar ya nuna ya yi ne domin son shi da kuma ƙaunarsa. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan rahoton mu akan sabuwar waƙar Brigadier Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking MDTV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.